Wato idan mace tana so ka ci ta, ko budurwa ce ko matar aure ko bazawara, ita ta san hanyar da za ta bi cikin sauƙi za ka ci ta. Amma daga lokacin da kaga kana wahala, kana so ka ci ta, tana baka wahala, dama ba ta so. Kafin ka buɗe baki da yanayin yadda kake mu'amala da mace, ta san in cinta kake so ka yi, ta sani. To kamar da yadda ya faru, yanzu zan ba ku labarin yadda wata mata da ita da ƙawarta suka shirya min gadon zare saboda suna so in faɗa hannunsu in ci ƙawarta. Budurwa ce, suna son a nemi kuɗi da ita, to kuma ba ta taɓa cinta ba kuma tana son kuɗin. Ɗan dai taɓe-taɓe na soyayya tana yi da saurayinta, sai aka nuna mata hanya ga yadda za a yi ta riƙa kawo samari cikin gidan ƙawarta. Mata aure ne, ana cinta ana ba da kuɗi, ita za ta ba su ɗaki. To hanyar da za a bi ta saba da bura shine ni tunda maƙoci ne za a biyo min a ga ya za a yi. To ku yi haƙuri ku bi ni tiryan tiryan, zan ba ku labarin yadda wannan abu ya makana. Kirana suka yi, da na shigo sai na same su kowacce da ɗaurin ƙirji a zaune a cikin falo su biyu, ga hijabansu a gefe. Sun aje hijaban ne saboda in wani ya yi sallama su sauri su ɗauko su sa. Ina shigowa sai ita mata auren ta tashi ta yi wuf, ta ce, "Dama wallahi ba ka zuwa taya mu hira, bari ka gani." Kawai sai ta tashi ta je ta kulle ƙofa. Tana tafiya ina kallon ɗuwawan nata suna tuɓur tuɓur suna juyawa. Tuɓur na bi ta da kallo. Ni na ma manta budurwan tana wurin saboda yadda na ga girman ɗuwaiwai. Bayan da ta je ta kulle ƙofa ne da mukulli, sai ta dawo ta aje mukullin a gefenta. Sai a lokacin ne na lura da budurwar tana zaune a gefe. Sai take cewa, "Ƙawata, kin ga yadda yake ƙare miki kallo da kika tashi zaki je ki rufe ƙofa, sai kallon ki yake." Sai na ce, "A'a, ni ba kallon ta nake ba wallahi." Sai ita mata auren ta matso kusa da ni ta ce, "Zo in nuna miki, ki san yaron nan lalatacce ne." Na ce, "Ni fa ba yaro bane, kuna kallo na." Suka ce, "Wallahi kai yaro ne, bari mu nuna masu. Dama ka lalace, irin ku ne dama ke cin 'yan mata unguwa." Na ce, "Wa ni?" Irin ɗan ƙaryata su ɗin nan. Sai suka dawo suka sani a tsakiya. Sai ce, "Idan baka cin mata za mu gane." Kawai sai suka fara yi min cakulkuli. Wannan ta taɓa nan, wannan ta taɓa nan. To kun san hannun mata da daɗi. Ai ban yi aune ba kuwa sai gashi burana ta miƙe. Burana na miƙewa ko matan auren nan ta sharaf da hannunta ta cafke min bura. Ina ƙoƙarin in ƙwace, ita kuma budurwa sai take min cakulkuli. Wurin hana ta sai hannuna ya taɓa mata nono. Sai ta ce, "La ilaha, ƙawata, kin ga ya taɓa min nono fa." Sai ce, "To in taɓa miki nono, buɗe mishi ya taɓa in ga ƙarshen rashin kunya." Kawai sai ta buɗe nononta ta ce, "Taɓa mu gani, mara kunya. Ai ga su an buɗe maka, taɓa ka gani mana." Ina so in taɓa, ga burana a hannun ita wannan matan auren. Sai haɗiyan yawu nake kawai sai ta rungume ni ta ɗauki hannuna, "Taɓa mana, ai ɗazu ka taɓa, mara kunya." Ta ɗauki hannuna ta ɗora min akan nononta, na sauke hannun. Sai ta ce, "La, ka ƙara taɓa min, wallahi ni ma sai na sha maka buranka." Kawai suka kada ni a tsakiyar falon. Suka da kokawa dai haka irin da ƙwarewa irin tasu na mata, suka cire min wando suka yi min tsirara. Nan fa ita budurwan ta hau kan cikina ta zauna. Kawai sai ta zara zaninta. A lokacin ne na ganta dama tumbur. To na san dai ɗaurin ƙirji na shigo ban na ɗauka da farko iya rigar nono ne bata da shi, ashe har wando ma bata da shi. Tana zara zanin kawai sai ita wannan matan auren sai ta dafa hannayena duka biyu. Tana dafa hannayena duka biyu haka kawai. To dama sun riga sun cire min wando. Ita kuma ga ta tsirara ta hau kan ruwan cikina ta zauna. Ga duk da wannan danne nan da suka yi, burana fa har yanzu a miƙe take. Ina kallon gashi buzu-buzu a durinta, amma fa jikinta sai wani ƙanshi na musamman yake, duk ta feshe shi da wani turare. Kawai ta zauna a kan burana ta shiga. Tana shigarwa ta yi wani ihu, "Wayyo," ta faɗa. Da burana ya gama lumewa a cikin durin nata. Nan fa sai ita mata auren take cewa, "Daure, daure dai, daure." Haka ta dinga soka mun a hankali tana kukan daɗi tana "Wayyo, wayyo, wayyo," tana cina. Can ta kawo, ta kawo sai ta kwanta a kaina. A lokacin ne ita kuma matan auren sai ta saki hannayena. Ni kuma daɗi ya min yawa gaskiya tunda ban kawo ba. Kun ga a wannan lokacin ai dole ne in dage in ga cewa na ci na kawo. Ai kawai Na ture ta a gefe ba tare da na bari burana ta fito ba. Bayan ta sake min hannun, kawai tana kwanciya a gefe, ai sai na ci gaba da soka mata, na ci gaba da soka mata. Kawai ni na biye ma daɗin duri, ci nake yi, ci nake yi. Ita kuma tana kukan daɗin nan, ci nake yi, tana kukan daɗin nan, sai soka mata nake. Na daɗe ina cinta tana kukan daɗin nan, tana wayyo zai ji min ciwo, zai ji min, ya soka min bura, zai ji min ciwo, wai zai nakasa ni, ki cece ni, ki cece ni. Saboda buran nawa gaskiya babba ce. Sai da na gama cinta na kawo jiyo wanda zan yi kuwa, abin da ya bani mamaki, ashe matan auren nan tana gefe da waya, bidiyo kawai take mai ina soka ma ƙawarta bura. Bayan da na kawo ne na ga abin da yake faruwa, sai na zauna na yi shiru, na ce ni wallahi ba da gangan ba ne, ƙaddara ne nake faɗa. Sai ta tuntsire da dariya ta ce ba wani ƙaddara, ga bidiyo nan da kowa zai gani a cikin waya, kana cin 'yar mutane, dama kuma kowa ya san ba ruwanta a unguwan nan, ka kama ta kana ci sannan ka ce wai ƙaddara ne. Ta ce min tashi ka zauna. Na ɗauki wando na zan sa, ta ce kar ka sa wandon, zauna. Na zauna. Na zauna a kan kujera. Ita da aka gama cinta zuwa can ta tashi ta ɗauki zaninta ta ɗaura, ita ma ta zauna a gefen kujera a ƙasa. Sai ta ce to ka san abin da nake so shine wannan yarinyar ƙawattawa, zan baka abinci da abin sha yanzu ka ci ka sha, so nake ka ƙara cinta. Kullum za ka zo ka ci ta har sai ta daina kuka. In ba haka ba wallahi za mu yi amfani da wannan bidiyon mu kai ƙaran ka wurin hukuma, mu ce da ƙarfi kai mata, tunda ai kai ka sani ture ta kai ka baje ta ka ci gaba da soka mata, tana kuka tana ka bari za ka ji mata ciwo, za ka buɗe mata duri, amma ka ƙi, sai cinta kake yi. Sai na ce musu iya abin da za a yi kenan? Suka ce min eh. Na ce to ba matsala ba ne, zan yi abin da kuka ce. Sai mata auren ta ce tana zuwa. Bayan da ta je ta dawo min da abinci ne ta aje min, sai ta je ta ɓoye wayanta. Sai ta ce to yanzu abin da za a yi, ka huta, ke ki je ki watsa ruwa. Ta je ta watsa ruwa, ta dawo, ita ma ta samu lemu mai sanyi ta sha. A lokacin ne kuma na riga na gama cin abinci. Sai ta ce min to ga ta nan, ƙara mata, tashi ka ƙara mata. Tana zaune a inda take akan kujera da ɗaurin ƙirji. Na ce na zauna a gefenta, na kwance zanin, na fara mammatsa mata nono, ina shashafa ta a hankali. Ta kwanto a jikina. Na ci gaba da shashafa ta, shashafa ta nake, na kai hannuna har wurin durinta, ina shafawa, ina shafawa. Da ta langaɓe alamun na ji durin nan na ya fara ɗan ruwa-ruwa. Na ɗauke ta daga kan kujerar, na ƙara baje ta a ciki a kan kafet ɗin da yake tsakiyar falon. Na ware ƙafafunta, na kamo burana wadda dama tun ɗazu ba ta kwanta ba. Na ƙara danna mata, na danna hannayenta da ƙarfi nake mata gwatso, saboda kun san kawowa na biyu dama ana daɗewa ba a kawo ba. Sai da na daddage, na daddage, ta yi kuka, ta yi ihu, za ta mutu, wayyo bayanta, wayyo durinta, wayyo mamanta, wayyo babanta, wayyo ƙawana ki cece ni. Kuka babu irin kalar da bata yi ba. Taimako kuwa babu wanda bata kira sunan shi ba. Duk wani wanda ta san shi ta kira sunan shi, tana neman ya taimake ta daga hannuna. Ina fafe mata duri da burana. Sai da na kawo ɗago kan da zan yi, na ƙara ganin matan auren nan fa tana min bidiyo. Na ce kutumar kai, na shiga uku fa. Bidiyo biyu kenan, na farko fa gashi ina ci, na biyu kuma gashi na daddage tana neman taimako, sai cinta nake yi. Bayan da na gama na ce to kuma na ci ta, me na yi min bidiyo? Ta ce muna tara shaida ne wallahi, duk ran da aka samu matsala ka gaya ma wani ka ci ta, ko kuma wani abu ya faru, ko ka ce za ka tona mana asiri. Wallahi ka ga bidiyon nan da shi za mu yi amfani. Dan da dai gashi ka gani kai ne a saman ta ka danne ta. Ba dole ta maka ba, har taimako take, ta kira ni, ta kira mamanta, ta kira babanta su zo su taimake ta. A cinta ake yi, ana fafe mata duri, amma baka dakata ba, sai soka mata kake, tana ci har gaya maka take ta kawo, ta kawo, wayyo durinta, wayyo durinta, zafi, zafi, wayyo buran nan da girma, wayyo kaza kaza da sauransu. Babu irin ihun da bata yi maka ba, amma ka ƙi ka ɗaga mata ƙafa, sai da ka ci ta ka kawo ka tashi. Kuma gashi dama ka danna hannayenta, sai soka mata bura kake yi, sai soka mata bura kake yi.
Da ƙarfi ka daddage kake cinta. Na yi shiru, na ce to yanzu me mafita? Suka ce kawai abin da muke so shine kullum da safe za ka zo ka ci ta, da yamma ma za ka zo ka ci ta. In da yamma kuma akwai mutane, to da daddare za ka zo ka ci ta. Ka ji abin da muka gaya maka? Na ce musu ba matsala, na ji. Na ɗauki wando na na sa, ita kuma tana daga kwance ƙawarta matar auren ta ɗauki zani ta jefa mata, ta ja ta rufe jikinta. Sannan na tashi zan tafi, mata auren ta ce min tsaya. Na tsaya, ta shiga ɗaki ta fito ta ɗebi wasu kuɗi ta bani, ta ce gashi ka riƙa ka ɗan yi uzurinka da su, ba ma son wani abu da zai takura, amma ka tabbatar da mun ji maganan nan a wurin wani, wallahi kai ne a ruwa, saboda ka ga hujjojin da muka tanada a kanka. Na ce ba matsala. A raina na ce kai, mutum ya ci duri kuma a biya shi. Hannan ana mun barazanan wai cewa wai idan ban zo na ci ba za a tona min asiri. Ni da nake biyan kuɗi ma in ci durin nan, yanzu kuma na banza ya samu. Me matsala na? Wallahi daddagewa zan yi, ni cin ta kawai zan yi. Me matsala na? Ta yi ciki ma ko ma menene? Me matsala ta? Kuma gaskiya durin ta a matse yake, da gani bata saba ba. Bata saba ba, amma me matsala na? Wallahi ni kullum dawowa zan yi in ci ta har sai sun ce min cin ya isa haka. Ita kanta matan auren da za ta baje min, ai ba ƙyale ta zan yi ba. Tunda ita ma mijinta direba ne matafiyi, in ya tafiya sai sati 2, sati 3, wata ɗaya bai dawo ba. Kuma dama ni ya yarda da ni. Dan ni ne nake yi masa cefane idan yana nan, duk wasu aika na gidansa ne yake turawa in yi masa. To me matsala ta ni kan tunda an bani duri banda in ci? Allah ya sa ita ma wata rana ƙaddara ta kai ta tace min in zo in ci. Ba ruwa na, ko bidiyo za a yi min, ni me matsala ta? Ai an san dai ni kaɗai ba zan zo in ci mata biyu ba. Duk ƙarfi na ko duk kwartanci na ba a isa a ce ni kaɗai na zo na samu mata biyu in ci wannan in ci wannan ba. Na fita na ce musu sai da safe, na gode. Suka ce min to sai da safe in zo. Misalin ƙarfe 8 zuwa 9 in shigo in mata cin safe. Na ce to shi kenan. Na tafi na yi wanka, na ɗibi kwalliya na, na tafi wurin mai indomi. Na ce a buga mai indomi da ƙwai, na sayo lemuna mai sanyi. Banza ta samu, to me matsalar? In ci duri a biya ni mu haɗa.